Ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Ma sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labarin na Kainuwa wanda Ayusha Muhammad ta wallafa, ni Dr. Mubarak nake karantawa. Domin neman ƙarin bayani, shawara ko ba da tallace-tallace, za ku iya tuntuɓar mu akan wannan lambar waya 081381990. To, masu sauraro, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji Magajiya ta shiru tana tunani. Hisham ya ce, ba zai yi mu bari a haifi yaron nan ba, in ma mace ce da sauƙi, to amma ina muka sani. Magajiya cikin kufula ta ce, aikin gama ai ya riga ya gama. Kana ji an ce ta shiga watan haihuwa? Da sauri Hisham ya ce, to sai me? Ai ko haifarsa aka yi sai mun kallaka shi. Ƙuraman ido ta yi can ta ce, kisa kake so mi? Kana so mu yi kisan kai kenan? Hisham ya share zufa sannan ya ce, ai daɗin ma kisa ne. In kuma kina ganin ba wani abu to shikenan, kin fi kowa sanin Abdulsamad haka kawai ba zai kin fi kowa sanin Abdulsamad haka kawai ba zai ba Abdulmajid mulki ba dan yana na fari ko kuma yana ɗanki. Shiru ta tana tunani kafin ta ce, ba na son irin wannan maganar, ka fita ka bani guri, in na gama yanke hukunci zan kira ka. Miƙewa ya rai a ɓace ya fice. Magajiya ta daɗe tana tunani kafin daga bisani ta miƙe ta fito. Ɓangaren sarki ta nufa, yana turakarsa banda farin ciki babu abin da yake yi. Neman izinin da aka yi akan shigowar Magajiya ya sa ya haɗiye abin da yake fuskar shi. Magajiya ta shigo cikin tafiyarta ta isa game da ƙasaita. Zama ta yi inda ta saba zama, sannan ta kalle shi ta ce, ina cikin tsananin farin ciki mai martaba, na san ban kai ka ba, amma na tabbata ina bayan ka. Murmushi yayi ya bayyana a fuskarsa na tsantsar farin ciki ya ce, na gode Magajiya. Murmushi ita ma ta yi sannan ta ce, ka gode da me? Abin da za a haifa kamar ɗana ne ko ‘'yata? Ni zan kula da abin da aka haifa kamar fa ni ce na haife su. Kallanta sarki yayi, sai dai yau idanunsa ya rufe har ransa yake jin daɗin maganarta. Magajiya ganin ta kamo lagonsa ta ci gaba da, shi ne nake tunanin kai ka zauna saboda hidimar da ke gabanka. In ya so waziri sai ya je ya taho da ita. Sarki ya kalle ta zai yi magana ta ce, menene amfanin waziri? Dole ne ya wakilce ka ko ya taimaka maka a duk lokacin da kai kake wani abu. Ba na so mutane su dinga tunanin ka fi son matarka akan talakawa da mutanenka. Shiru ya yana tunani, ba shakka hakan da ta faɗa shi ne gaskiya. Ya kalle ta ya ce, haka ne, sai dai ba kya tunanin Hisham zai ji ba daɗi ganin kishiyarki ce? Kai ta jinjina ta ce, zai ji mana, sai dai ai ƙarƙashinka yake. Sannan in muna so mu girmama Basira, shi ɗin ya kamata a tura. Sosai sarki ya gamsu, haka kuma ya amince da wannan shawarar. Bayan Magajiya ta dawo ɓangarenta ta sa aka kira Hisham ta kalle shi ta ce, gobe ka shirya, kai za ka taho da Basira. Sai dai ina so ka sani ba na so in ga Basira a gidan nan daga ita har abin da za ta haifa. Tana gama faɗin hakan ta sallami Hisham ba tare da ta jira abin da zai ce ba ta fice. Washe gari kuwa da sassafe mai martaba ya sa suka kama hanya, mota biyu suka hau saboda in an tashi ɗauko ta ya ce a taho da matar Amadu saboda ta kula da ita in ta sauka. Ganin ita ta gida ce ba wai dan ba za a ba ta kulawa a gidansa ba. A can garin Katsina kuwa Basira tun dare take naƙuda mai azabar wahala. Banda juyi ba abin da take yi, duk sun jigata daga ita har abin da ke cikin ta har matar Amadu. Sai asuba ta sauka ta haifi ɗanta santalele mai tsananin kama da mai martaba. Duk da dai an ce jariri ba a gane kamarsa, sai dai wannan kam kallo ɗaya za ka yi masa kasan ba Basira ba ce. Tana haihuwa wani nauyin bacci ya gaba da ita, matar Amadu ta gyara ɗan tas sannan ta gyara gun. Ganin yaron ya tafi bacci ya sa ta zo ta tashi Basira ta gyara ta, sannan ta ce ta koma ta kwanta bayan ta ɗan ci ɗumame. Shiru matar Amadu ta yi ta tunanin ga Amadu bai dawo ba, gashi Basira ta sauka. Ganin zaman ba shine mafita ba yasa ta miƙe ta fito ta yi gidan yayanta da ke nan kan layinsu. Babban ɗan yayan ta samu ta ce maza ya je ya samu motar da za ta kai shi Zaria. Ta ba shi sako akan ya je gidan sarki ya nemi Ahmadu, in bai gan shi ba ya ce a sanar ma sarki Basira ta sauka ta haifi ɗa namiji.
Sai da ta ga ya hau motar sannan ta juyo gida. Kazarta ta kama ta yanka ta shiga gyarawa, lantana na aikin gida. Rashin sani sam ita ba ta yi zaton Amadu na hanya ba. Su Amadu sun iso wajen azahar, a nan ya tarar da abin farin ciki wanda ya kasance na babban baƙin ciki ga Hisham. Sai ma da aka miƙo mai yaron yana bacci, ganin ƙaton yaro mai kama da Abdulsamad ya sa hankalin Hisham ya ƙara tashi, jiyar kamar ya shaƙe yaron ya mutu. Matar Amadu ce ta kawo musu ruwa da abinci, ganin yadda Hisham yake kallon jaririn ne yasa ta tsorata. Ba shakka kana kallo ka san kallo ne na saƙa mugun abu a rai. Hisham jin motsin ya ajiye tire ya sa ya sauran kallonta yana canja fuska. Ita kam tana ajiyewa ta juya ta ciki, zuciyarta fal da tunani. Bayan ya ci abincin ne ya ce zai je ya samu hakimin nan garin ya kwana a gunsa zuwa gobe, tun da bai kamata su kama hanya a yau ba. A can kuwa Sani ya isa Zaria, ya sauka ya gangara masarauta. A bakin ƙofar shiga dogare suka tambaye shi inda za shi, nan ya sanar da su gun kawo Ahmadu ya zo, wato yayan Basira wanda ya zo jiya. Nan suka sanar da shi ai ya koma Katsina yau, jiki a sanye ya juya. Har ya ɗan yi nisa sai kuma ya dawo ya ce ku sanar da mai martaba dama ya fando ce ta sauka. Yau da asuba an samu ɗa namiji. Kallon mamaki dogaran suka mai suka ce ya fendo wace kenan? Sanin cikin halin ko in kula ya ce Basira. Kallon juna dogaran suka yi sannan suka kalle shi suka ce da gaske ta haihu? Kai ya ɗaga alamar e, gani yayi sun yi sauri da sauri ciki, ko kula shi ba su sake yi ba. Tsayawa yana mamaki ganin ba kowa a ƙofar, shi kam sai ya shige. Bangaren magajiya suka yi tana zaune a kilisarta don ko abinci ta kasa ci. Bayan sun nemi izini ne suka shiga ciki suka zube a ƙasa suka kwashi gaisuwa. Suka kwashe komai suka sanar da ita da abin da aka faɗa musu. Zumbur ta miƙe cikin tashin hankali. Sai dai ganin su a waye a gabanta ya sa ta daure ta saki fara'a ta ce alhamdulillah. Kun sanar da sarki? Suka ce mun je baya fada, shi yasa muka garzayo nan. Ta ce da kyau, ba sai kun faɗa mai ba, bari ni na sanar da shi da kaina, ko kuma dukanmu kar mu faɗa mai, sai dai kawai bari in ta dawo gobe ya ganta daɗa lallai zai sha mamaki. Kai suka jinjina alamar gamsuwa sannan ta ba su tukwici ta sallame su. Shi kam Sani ciki kawai yayi ta shiga har ya gan shi a wajen wasu mutane. A tsatsaye a waje da alama magana mai muhimmanci suke tattaunawa, kuma ya ga duk wani mutum da ke kewaye a gurin. Gun ya karasa ya gaishe su, kallonsa suka yi cikin mamaki, bar dai wanda ke tsaye kalle shi ya ce lafiya? Sani ya ƙara sanar da shi yadda ya faɗa ma dogaran, bar dai cikin zaƙuwa ya ce ka tabbata? Ya ce sosai, ni ɗin ai ɗan yayar matar kawo Amadu ne. Barde ya kama hannunsa cikin sauri suka yi gaba, gun mai martaba ya kai shi ya ce ya tsaya a waje, shi kuma ya shiga ya sanar da sarki. Sarki kam wani irin daɗi ne yake ziyartarsa, ji yake tamkar zai yi mai dan daɗi. Nan ya ba da umarni a ba Sani tukuici mai tsoka. Magajiya ta rasa abin da za ta yi, da sauri ta aika aka kira mata Inna Lami. Lami tana shigowa ta tsinci labari a sama yana yawo a kan haihuwar Basira, cikin hanzari ta juya ta yi waje. Gun malaminta ta nufa ta sanar da shi komai, kallon ta ya sannan ya ce yanzu me kike so a yi? Ta ce an riga an haife shi, ni kuma ban taɓa kisa ba, kuma ita ma magajiya na san ba za ta so mai kisa ba, don haka so muke ka nakasar da shi. Kallon ta ya ce nakasa? Wace iri? Ta ce wace za ta hana mutum ya tunanin hawa mulki. So nake a nakasar da shi a yau, yanda in suka zo gobe za a ɗauka a haka aka haife shi. Dariya ya sannan ya ce na baki ko na ido? Su ne babban naƙasu da za a sa mutum. Lami ta yi shiru can ta ce ido, a hana shi gani yanda ko uwarsa ba zai sani ba balle ubansa. Sai dai muryarsu. Tunda mun yi iyayenmu akan kar ya zo duniya amma sai da ya zo. Tana zaune a nan ya gama abubuwansa sannan ya bata wani ya ce ta binne. Nan ta ba shi sallama ta miƙe ta fito cikin farin ciki. Sai da ya gama komai sannan ta shiga gun magajiya ta sanar da ita. Magajiya ta kalle ta ce kina ganin zai kama? Ta ce ƙwarai kuwa, kuma ni na faɗa miki gobe ba ido zai zo gidan nan. Ajiyar zuciya magajiya ta cikin damuwa ta ce sosai. Barde ya ba Sani tukwici sannan ya kamo hanya. Shi kan Hisham tun da suka isa masauki ya kasa zaune ya kasa tsaye, can ya gaji ya koma ya zauna tare da bubbuga yatsarsa guda ɗaya a ƙasa. Alamar yana cikin dogon nazari, ba shakka dole ne ya ɗauki mataki, sai dai ta ina kuma ta yaya. Ganin yaron ma ya sa hankalinsa ya ƙara tashi matuƙa, ba shakka in har mai martaba ya ga yaron nan to fa su tasu ta ƙare tun da shi jininsa ne. In mun tafi a hanya in jefar da su a tsakiyar daji ne?
Abin da ya fara faɗo mai kenan a zuciya. Kai kai ya girgiza da sauri ya ce, in nai haka kuma ai za su koma gidan a hankali tun da ƙafarsu kuma za su iya samun taimako. In sa a je gidan a kashe su yau? Kai kai ya sake girgizawa ya ce, na tabbata in nai haka sai an zarge ni. Idanunsa ne ya kaɗa sosai na bakin ciki. Gashi dare ya yi, bare ya taho daura gun mai magani. To ko guba zan zuba musu? Hai, ya sake kaɗa kai da sauri alamar rashin gamsuwa. Idanunsa ya rufe cikin bakin ciki, jiya daga wajen ɗakin da yake wasu na hira. Wallahi jiya ai mun ga abin mamaki. Ta zuba wutan nan ta cinye gidan daga matar har mijin da yaranta guda biyu. Babu wanda ya tsira. Zumbure miƙe ya ce, wuta. Wani murmushi ya saki na gamsuwa da shawar da ta zo masa yanzu. Turawa ya aka kira mai wani bawansa wanda ya sa aka bashi a matsayi a gidan sarauta saboda tsabar yarda da yi masa. Bawa ne wanda baya ko tambayarsa dalili in ya saka shi abu. Baya taɓa musa masa, ba kuma ya neman sanin dalilinsa na sa shi abu. Yana zuwa ya ja shi cikin ƙuryar ɗaki ya sa bakinsa a saitin kunnensa alamar raɗa ya fara mai bayanin wanda ni da nake tsaye a gun ma ban san mai ake cewa ba. In ji marubuciya kenan. Ita kan Basira da bebinta bayan magriba suna kwance akan gado, Lantana na ƙasa tana ninke kayan da ta wanke tana shirya musu jaka, matar yayan ta shigo. Basira na ganinta ta fara ƙoƙarin miƙewa da sauri ta ce, koma ki kwanta. Ita kan Basira miƙewa ta ta zauna. Kallon Lantana matar ta ce, Lantana ɗan ba mu guri. Da sauri Lantana ta miƙe ta yi waje. Kallon Basira ta yi sannan ta ce, Basira. Yadda ta kira ta ya sa Basira ta tattara hankalinta gaba ɗaya kanta ta ci gaba da faɗin. Wani irin zama kuke yi da yayar wanda ya zo? Basira ta ce, zaman mutunci muke yi. Ido ta ƙura mata sannan ta ce, gaskiya nake so ki faɗa min. Basira ta ja numfashi sannan ta ce, wallahi da gaskiya nake, tana kula da ni, ni ɗin da zuciya ɗaya, kuma na yarda da ita. Me yasa? Abin da ta ji ta faɗa kenan. Basira ta yi shiru kafin can ta ce, gaba na faɗuwa yake yi idan na ganta. Shiru ta yi sannan ta ce, ki natsu ki ji, mai zan ce miki. Tun bayan zuwan su hankali na yaki kwanciya da yanda na ga yana ta kallon wannan yaron. Kallo ne na tsantsar tsana. Basira ta yi murmushi ta ce, ke dai kila baki fahimce shi ba ne, amma katse ta ta ce, Basira, zaman gidan sarauta ko ba a faɗa ba, ka san ba wai zama ba ne wanda kowa zai soka. Bare ke da kika haihu? Ki kasance mai haƙuri sannan kar ki bari ko kaɗan a cutar miki da ɗanki. Murmushi Basira ta ce, ki daina damuwa, ba komai insha Allahu. Sun daɗe a ɗakin kafin ta mata sai da safe ta fito. Wajen ƙarfe 1 na dare Basira ta farka sakamakon kukan da jaririn yake mata. Kuka yake sosai, ta miƙe tana bashi mama. Lantana ta amshe shi ta ce, kawo shi na fita da shi na lallaba shi ki samu ki kwanta. Nan ta amshe shi ta yi waje da shi kamar wasa tana jijjiga shi, ta ga hayaƙi sosai yana tasowa daga wajen ɗakin Amadu. Cikin tsoro ta koma ciki da ƙyar ta ƙofar baya ta fito. A kuma nan ɗakin Basira yake. Basira ta gani tana tari cikin bacci. Na ta fara tashinta da ƙyar ta samu ta tashe ta. Ganin yaron na ta tari shi ma ya sa Lantana ta sa zani ta goya shi. Basira cikin tsoro ta ce, menene hakan? Lantana ta ce, ban sani ba, ni ma sai dai hayaƙi na ga yana tasowa daga can. Da sauri Basira ta miƙe ta nufi ciki tana buɗe 'yar ƙaramar ƙofar da za ta sada ta da wajen su Amadu, da yake gini ne irin namu na da, kowa da inda yake, sai dai shi ya yi dabarar ginewa tsakanin nasu da inda Basira take, sai kuma 'yar ƙofa a wajen. Basira na buɗewa ta ga wuta sosai tana ci ta ɓangaren su Amadu. Ihu sosai ta ƙwalla wanda ya sa Lantana ta taho da sauri. Ganin yadda wuta ke cin ɓangaren su Amadu har ta fara gangarowa inda suke yasa ta saki ihu. Daga waje ko suka ji mutane an fito. Basira kam neman cusa kai take yi ɓangaren su Amadu ganin yadda ta fita hayyacinta. Tana ihu tana kiran yayanta da matarsa, yasa Lantana ta fara jan hannunta.
Fisgewa ta yi da ƙarfi ta ƙara nufar ciki, Lantana ta ƙara riƙe ta tana ihu akan a kawo musu agaji. Nan wasu maza suka tunanin bin ta baya, suna shiga suka ga yadda Lantana ta ƙanƙame Basira tana ihu. Nan fa suka kamo Basira suka yi waje da ita, ihu take sosai akan a taimako mata da yayanta. Suna kaiwa waje gidan ya ƙara kamawa sosai, ihu Basira take ana rirriƙe ta. Can ma kawai sai gani aka yi tasuma. Mahaifin Sani wanda ya zo gun ya sa aka kai ta gidansa sosai ranar an ga tashin hankali a unguwar. Daga Amadu har matarsa sun ƙone a cikin nan da alama bacci suke wuta tattare su. Ita kan Basira sai wajen asuba ta farfado, kuka kawai take yi. Sai wajen hantsi bayan an yi jana'izan mahaifin Sani ya kalle ta cikin tausayawa ya ce, Basira, ya aka yi wuta ta kama haka? Kai ta shiga jijjigawa akan bata sani ba. Shiru ya yi sannan ya ce da matsala. Kallonsa ta yi cikin mamaki ta ce na me? Ya ce Basira, wanda suka zo gidanku jiya masu rawanin nan ban san matsayinsu ba. Kai ta gyaɗa alamar ta san su. Ya ce kin san ko jana'iza ba su zo ba? Kawai tambaya ta yayi akan kina raye? Kawai tambaya ta yayi akan kina raye? Na sanar da su kina raye kina gida. Sai tambaya yaron fa. Ni kuma san ban ga yaro ba a lokacin, sai na ce mai ban sani ba gaskiya, don ni ma a rikice nake. Abin da ya ban mamaki yanda na ga idanunsa sun yi alamar baƙin ciki, na kasa gane baƙin cikin na menene a ciki, na rashin mutuwar ki ne ko na rashin sanin halin da yaron yake ciki. Za ta yi magana Lantana ta zo da sauri ta ce, ranki ya daɗe, ni ma na ga Kafilu, wato wannan bawan na waziri. A lokacin da muka fito sai dai abin da ya ban mamaki daga nesa na ganshi ina kallo ya juyo ya yi gaba ba tare da ya zo inda muke ba. Basira ta kalle ta ta ce, ya aka yi kika san shi ne bayan dare ne? Ta ce, akwai hasken farin wata sannan akwai hasken wuta da take ci. Basira bata sake magana ba ta miƙe za ta fita, ji ta ya ce, ni zan fita gun amsar gaisuwa. Basira ta miƙe ta koma ciki. Kallon Abu Turab ta yi sannan ta yi shiru tana tunani, ran da ta zubar da jini sosai har ta ɗauka ta yi ɓari shi ne fara zuwan mata. Ba shakka ranar abu ɗaya ta yi ta ci, wato tuwon da magajiya ta kawo mata. Sannan an sha sanar da ita akan ta kiyayi magajiya da yayanta, don hatta mahaifiyarsa sai da ta ce mata sai ta yi a hankali da magajiya. Tuno maganar matar yayanta ta yi, zumbur ta miƙe idanunta duk sun kumbura. Hijab ta zura ta yi waje tana ganin yadda mutane suka taru a waje, amma da yake idanunta sun gama rufewa ya sa ta yi gaba. Gidan hakimi ta nufa inda Hisham yake, ba su tsaya mata wasu tambayoyi ba suka mata izini ta shiga, wani ya mata jagora sai da suka kusa zuwa ɗakin da yake sai wanda ya mata jagorar ya ce bari na kira shi. Nan ya gaba daga lungun da ke bayanta ta ji ana magana ƙasa-ƙasa, ji ta yi an ce, ina kallon sa ya fita da daddare, ni kuma da gulma sai da na bi shi, wallahi a idona ya ɗauka lanzir da ashana ya gidan. Ni dai tsoro ya sa na juyo, ni dama na yi mamaki sosai da na ga waziri kamar bai damu da haihuwar nan ba, bayan kuma kowa ya san abokin takara zai zame wa ɗan magajiya nan gaba. Jikin Basira ne ya fara rawa da sauri ta juya cikin kiɗama tana shiga gida ta kalli Lantana da ke cikin mutane, alama ta mata da hannu akan ta zo. Ɗaki suka shiga, Basira cikin rikicewa ta ce, Lantana, ke baiwa ta ce ko? Kai ta ɗaga ta ci gaba da, kin yarda da duk abin da zan yi? Nan ma ta ɗaga kai, Basira ta ce, zan fara fita, zan tsaya a ƙarshen layin nan, in ne minti 5 ki biyo ni. Ba tare da ta tambaya ba Lantana ta amsa da to. Basira ta kalli Abu Turab ta ce, dole ne in kare ka. Na yi rashin yayana da matarsa a kan shirme da rashin wayo. Don haka ba zan yarda in yi rashin ka ba a wannan halin. Hawaye ne suka shiga zubo mata, lalle ba za ta taɓa yafe ma Hisham ba, in har da bakin magajiya ita ma ba za ta taɓa yafe mata ba. Sannan za ta kare ɗanta har zuwa lokacin da zai girma ya ɗaukar mata fansa. Cewa ta yi Lantana ta fita, Lantana na fita ta haɗa kai da gwiwa ta saki wani irin kuka mai tsananin ban tausayi. To da yake yaran da suna daɗewa kafin ma su dinga buɗe idanunsu, sannan ko sun buɗe ma ba a lokacin za su fara gani ba, shi yasa san Basira ba ta yi tunanin an maɗanta wani mugun abu ba. Yadda suka tsara hakan ce ta faru, ta goya ɗan nata ta fita, ta daɗe da fita sannan Lantana ta biyo bayanta. To fa abun babba ne.
Abu Turab an haife shi a shekara ta 1971, shi kuma Abdulmajid an haife shi a 1170. Kar ku manta a farkon labarin a shekarar 1700, kar ku manta a farkon labarin a shekarar 1970 aka fara, wanda ya kasance ranar sunan Abdulmajid. A kuma shekarar ne sarki ya auri Basira har ta samu ciki. Wannan tuni aka yi muku masu sauraro. Hisham ya fito sai dai bai ga kowa a wajen ba, ciki ya koma cikin halin ko in kula, don shi babbar damuwarsa bai wuce yau ya ɗauki mataki akan Basira da ɗanta ba, don tuni aka sanar da shi suna raye, ba shakka in ya sake wani yunƙuri za a gano bakin zaren, shi yasa yake tunanin in suka tafi hanya ya zama dole ya san yanda zai yi kafin su ƙarasa garin. Magajiya tun bayan tafiyar Hisham ta rasa inda za ta sa kanta, ya zama dole ta fito da wata sabuwar hanyar ta yadda za ta yi in har ɗan ya dawo, ita ta kasa yarda da komai ma. Mamaki ne ya kama ta jin sallamar Jakadiya, ta daɗe sosai kafin ta bata izini. Jakadiya ta shigo tare da washe baki, ta matso kusa da Magajiya ta zauna a ƙasa, sannan ta kalli tana mata jinjina ta ce, "Sake sarauniyar da babu irinta, ba a yi ba, kuma ba za a yi irinki ba, kin ci dubu sai ceto. Takawarki lafiya matar sarki, takawarki lafiya maman sarki, takawarki lafiya hajiya." Wani banzan kallo Magajiya ta mata ce, "Me kike aikatawa yanzu?" Jakadiya ta washe baki ta ce, "Wato ranki ya daɗe, matsala aka samu. Ai yaya ta ce ba ta ji daɗi ba." Wani mugun murmushi Magajiya ta sakar mata ta ce, "Babu ruwan kwai da aski, abin da nake so naki shine ke ɗin wace." Yawo ta haɗiye sannan ta ce, "Taki ce." Sai dai Magajiya ta ci gaba da, "Waye ya baki wannan matsayin wanda kike takama da shi?" Jakadiya ta yi zuru-zuru da ido da ƙyar ta ce, "Ke ce." Magajiya ta yi wata ‘'yar bazawarar dariya ta ce, "Kin san da haka? Ke har kin kai matsayin da za ki tunanin yi min ƙarya? Ke ɗin wace ce da har za?" Da sauri Jakadiya ta sa gwiwoyinta ƙasa ta ce, "Magajiya, tuba nake. Sai dai kafin ki yanke hukunci ya kamata ki duba yadda nake miki biyayya. Na sani sarai Yarima ba." Gaban Magajiya ne ya faɗi, ta kalli Jakadiya a tsorace, a zuciyarta ta ce, dama Jakadiya ta san wannan ce kaɗai hanyar da zai sa ta tsira in har ta nuna mata ta san sirrinta. Jakadiya ta yi saurin rufe bakinta tana waige-waige ta ce, "Tuba nake ranki ya daɗe, wannan sirri ne da zan riƙe shi har kabarina. Tuba nake da subutar baki." Magajiya ta ɗanyi fiki-fiki da ido sannan ta daure ta ce, "Me kike son cewa?" Jakadiya ta ce, "Tuba nake ranki ya daɗe, ai sirrin kina ne, ba za a ji wannan zancen daga gare ni ba." Ganin tabbas Jakadiya ta san wani abu, sai dai da alama bata san duka ba, yasa ta daure ta ce, "Tashi ki je, ni ina buƙatar hutu." Na Jakadiya ta yi waje da sauri, tana fita ta yi dariyar mugunta ta ce, "Uhuhu, ni da gidan nan da matsayina mutuka raba takalmin kaza." To, sarki ya kasa zaune ya kasa tsaye, yau ya kamata su Hisham su dawo, sai dai ya ji su shiru, hakan yasa da kansa ya tattaki zuwa ɓangaren Magajiya. Zagi wanda yake ma sarki iso sannan yake zama a gaba duk inda zai je ya sanar da isowar sarki. Miƙiya Magajiya ta yi cikin mamaki, masu kula da ita ne suka shigo suka ƙara sanar mata, nan ta fito don tarbarsa. Sai da ya shiga ya zauna sannan ya kalle ta ya ce, "Hisham fa, ba yau zai dawo ba ne?" Kallon mamaki ta mai, wato abin da ya kawo shi ɓangaren ta kenan ko? So yake ya ji zancen matarsa da ɗansa? Murmushi ta saki duk da baƙin cikin da ke ciki ta ce, "Mai zai sa hankalin mai martaba ya tashi bayan na tabbata yanzu suna hanya? Na tabbata ka matsu kamar yadda ni ma na matsu in ga ɗana." Sarki ya ɗan kalle ta ya ce, "Ni ba saboda haka nake tambaya ba, kawai abin da nake so na ji ne daga bakin waziri." Murmushi ta ce, "Angon ƙarni, ai ba sai ka yi kara ba, ni ma ɗana ne." Kallonta yana mamaki sai dai yana jin daɗi sosai na yadda take son ɗansa. Ya ce, "Ina Abdulmajid?" Ta ce, "Ɗazu uwar soro, mahaifiyar sarki ko yayar sarki ko gwaggwansa ko uwar gidansa wadda take wanke shi, wadda ke iya gaya masa duk abin da ake jin a gaya masa, ita ake kira da uwar soro a ƙasar Hausa. Amma ita mahaifiyarsa take nufi don a lokacin nasu ita ake kira da uwar soro." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Ni zan koma." Kallonsa ta yi a ranta ta ce, "Ka gama abin da ya kawo ka kenan.
Amma a fili sai ta ce, "Ina godiya da wannan ziyarar, ranka ya daɗe." Yana fita ta ɗanyi kwafa cikin takaici ta ce, "Ni za ka wulaƙanta? Mu je zuwa." Masu sauraro, bari mu dakata a nan sai mun haɗa a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.